Assalamu alaikum, ina yi wa masu bibiyan wannan shafi namu barka da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa. A yau insha Allahu ina so zan yi magana ne ko zan ɗan yi ƙaramar gabatarwa a kan ɗaya daga cikin yarukan da ake haɗa shafuka a yanar gizo da su, wato HTML. HTML yana daga cikin yaruka ƙwalli uku wanda duk wanda yake so ya koyi yanda ake haɗa shafi ko wani application ko wasu tsaruka a shafi a yanar gizo, dolensa ya koye su. So kuma HTML yana daga cikin jiga-jigansu wanda dolenka ya kamata a ce ka koye shi. Kuma gaskiya HTML yare ne mai sauƙi sabida yawanci kaman kalma ce ta Turanci yake ɗauke da su. So tambayar dai a nan shi ne, mene ne shi HTML ɗin? HTML yana da muna kiransa ko kuma shi ma yare ne a kwamfuta, yare ne na kwamfuta wanda yake samar da yawanci shafuka a yanar gizo da kuma manhajoji na na'urorin kwamfuta ko kuma wayoyi wanda ake yin su online, irin online application ɗin nan ko wasu online software wanda sai ka shiga yanar gizo kafin ka yi amfani da su. Kuma shi tsayayyen yare ne wanda muke aiki da shi wajen ƙirƙiran kowane irin shafi ne a yanar gizo da HTML. Sai kuma shi HTML an raba shi kashi biyu, hypertext up da kuma markup language. Shi hypertext shi wani dunƙule rubutu ne wanda muke amfani da shi don mu yi nuni ga wani yanki na rubutu. Muna amfani da hypertext up sabida mu nuna wasu yankuna na rubutu ko makamantansu haka. Sai kuma markup language. Shi kuma markup language muna kiransa da yaren aiki. Shi harshe ne wanda ake amfani da shi wajen yin alama ko kuma ake amfani da shi wajen jerin alamomi da muke gaya wa server. In muna magana akan server, muna magana ne akan ma'ajiya a yanar gizo. Kaman ma'ajiya yanzu, kaman bayan mutum ya gama ƙirƙiran shafukansa, ya gama rubuta su, yana so ya ɗora su a yanar gizo yanda kowa zai dinga bibiyan su, to zai je ne ya ɗora su akan server. To ta hanyar amfani da markup language ne za mu gaya masa ya tsarin ko kuma ya tsarin jere-jeren alamomin da muke so in muka ɗora a kan server, ya yanayin da muke so, wanne ne shafin farko, wanne ne shafi na biyu, daga wannan shafin me in user mu ya danna nan me server muke so ta basa. To ta hanyar amfani da markup language ne za mu gaya wa server mu irin tsarukan daftarin aikin da muke amfani da su ko muke so ta mana amfani da su. Sai kuma maƙirƙirin HTML, saboda kowane abu dole za ka samu cewa akwai some faces behind it, shi ne waɗanda suka ba da gudunmawa ko kuma wanda ma suka ɓata lokutansu da sauran wannan suka samu ya kawo gare mu. So Tim Berners-Lee shi ya ƙirƙiri HTML a shekarar 1993, wanda alal haƙiƙa ya ba da gudunmawa sosai wanda ba za ta misaltu ba, sabida lalle ta hanyar amfani da HTML ne za ka yi creating ɗin structure na kowane irin website, wanda kuma da wannan structure ne ko da alal misali mu ɗau kafinta, dole sai ya yi skeleton kujera. To yanzu HTML dai kaman shi ne abin da ake haɗa skeleton na website da shi kafin a zo mu bisa da CSS, su JavaScript, Bootstrap da sauransu. So shi dai HTML ana aiki da shi ne wajen structure na website, shi ne kaman skeleton website ɗin, wanda kuma shi ne kaman fundamental wanda dole kaman foundation ne wanda ake buƙatar amfani da shi. So wannan kenan kaɗan daga cikin ɗan ƙaramar gabatarwa akan HTML. Insha Allahu za mu ɗau HTML daga A ɗinsa har zuwa Z ɗinsa, za mu nuna masu bibiyar mu yanda za Za mu tafi yanda har za ka iya ƙirƙiran shafi, website a yanar gizo da sauransu. So ga mai masu tambaya ko comment ko masu tambaya, gyara ko ɗan wasu abubuwa dai ko shawarwari, za su iya ajiye mana su a comment box ɗinmu. Insha Allahu za mu bi kuma za mu ba da amsoshinsu ko kuma za dai mu yi response a kansu insha Allahu. Mun gode, mun gode, sai anjima.
Ruwa.